Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu, jama'a masu kallon mu. Wannan na hannun dama na shine Adamu Zango. Wannan kuma, haƙuri, na ce hannun dama, hannun hagu shine Adamu Zango. Wannan kuma na hannun dama ta shine Ado Gwanja. Kamar yadda kowa yake ji, har ma aka samu wani bidiyo jiya wanda aka saki yana yawo na wani ɗan uwa. To, bidiyon nan na wannan ɗan uwar, abin da yake ƙoƙarin ya sanar da jama'a shine yana ƙoƙarin ya gaya masu Adamu ne cewa Niger ƙasa ce ta zaman lafiya, ƙasa ce ta kwanciyar hankali da fahimtar juna, ba ƙasa ba ce wadda baƙo in ya zo za a ci mutuncin shi. To, abin da yake ta ƙoƙari ya faɗakar da mutane kenan. To, amma sai jama'a ba su fahimta ba, kowa tashi fahimta daban. To, shi ya kawo Adamu da Ado suka ga bidiyon, kuma suka ji magana, kuma suka ji commentaire na mutane da suke yi, suka ce to a zo a sake wani bidiyo domin jama'a su fahimci ma magana yadda take gaba ɗaya. Tabbas an yi accident, an yi shi kuma har wasu jama'a sun mutu daga ciki. Amma abin da muke so jama'a su gane, Ado Gwanja, Adamu Zango, ba ɗaya daga cikinsu wanda ke tuƙa mota a lokacin da aka yi accident ɗin. Ba ɗaya daga cikinsu. Akwai direba, su suna zamne ne cikin mota a matsayin fasinja accident ɗin ya zo ya faru. Bayan accident ɗin ya faru, gendarme sun zo, police sun zo, sun kama direban, yanzu haka yana can kulle. Sannan kuma an kama motar, tana nan kulle. Adamu Zango da Ado Gwanja suna nan, aikin da ya kawo su ma a cikin ƙasar sun ajiye shi, suna zaman jiran abin da hukuma za su yi da su. Shine kawai abin da suke jira a yanzu haka. Babu wani abu da suke yi, zaune kawai suke suna jiran abin da hukuma za ta yanke. Duk yadda hukuma ta yi da su, abin da Allah ya kawo ne. So saboda haka zan fara ba Ado Gwanja magana a ji ta bakin shi.
Assalamu alaikum rahmatullahi ta'ala barakatuh. To jama'a, duk abin da ya faru ya faru ne sanadin tsautsayi ko kuma akasi ko kuma kaddara. Idan Allah ya rubuta maka ita, duk addu'ar da kake yi sai dai a sauƙaƙa maka ita. Wannan al'amarin da ya faru, muna fatan Ubangiji Allah ya ji kan waɗanda suka rasu. Ubangiji Allah ya bawa ƙasar Nijar haƙuri da danganar ɗaukar jin zafin abin da ya faru, sannan kuma ya sa mutane su gane cewa ba wanda zai yi wani abu irin wannan da gangan. A yafewa ainihin shi direbanmu da yake tuƙa mu ya ɗauko mu, a yafe masa cewar ba zai yi da gangan ba. Mu kuma muna nan tare da 'yan ƙasa kuma a cikin ƙasa, sai mun ga yadda hukunci ya kaya, aka bawa mai haƙƙi haƙƙinsa. To ina bawa family nan haƙuri, sannan kuma ina bawa garin Margubeni haƙuri, ina kuma.